Kanmu ne aka bar waɗancan abokan gaba suka shigo maguzawan Kano, maguzawan Katsina, suka yi mana sake da ba ruwa. Ba mu musu wa'azi ba, ba mu komai ba, mu abbanmu da fada a cikin gida. Wannan shine abin da ya kamata mu ji tsoron Allah mu canza. A shiga lungu-lungu, ƙasa-ƙasa a yi wa'azi, amma ba tashin hankali. Da'awan tana buƙatar sacrifice, a yi domin Allah. A shiga lungu-lungu. Akwai jahilci sosai tare da al'umma, sai an wayar da kansu. Muna fatan Allah ya taimake mu. Ina ga ko bai so ba akwai jama'a da yawa, ko ba haka ba ne? A ce magana kusa. To tunda ka zo, shi kenan nan zan tsaya. Sunan wani nono mu gama aljanna. Allah ka haɗa mu a aljanna albarkacin Qur'ani. Yadda muka taru a nan lafiya, muka zo lafiya, Allah mai da kowa gidajenmu lafiya. Wannan aure da aure aka yi ko? To masu buƙatar auren raki guda uku ko? Na'am, 'yan mata biyu da ango ɗaya. To dama sai saura ƙofa nawa? Saura ɗaya. Saura haka Allah ka ba mu sa'a, masu buƙatar tafiya Ƙaraye a ƙaro, Allah ya ba da albarkacin Qur'ani. Iyana mu sun yawa. Ai ta aure kaka zama nasara. Ya wannan zaka ƙara aure da me zaka ci da ita? Na gode malam da tuwo. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi Malam Muhammad Awal.
طيبا عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Wato yau shine ranar 8 ga watan 2 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan gari na Gadewa, Jahun Local Government, Jigawa State a nan cikin Najeriya. Kuma muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Taken karatunmu na yau shine ƙaryan munafukai ta ƙare.
Gaskiya ne malam.
Idan ba manta ba, a baya kaɗan mun yi shiri, mun taso don mu zo mu yi wa'azi a garin Gadewa, amma da ya zama Allah bai sa za a yi a ranai ba, sai ya zama kuma abun bai yiwu ba. Allah bai kawo lokacin ba tukun. Sai muka yi bakin ashwarin muka ce to takin karatun a can, ja da baya ba tsoro ba. Ja da baya da tsoro ne da ɗan alewa bai dawo ba. To ɗan alewa da ya ja alewa fa yau gashi kuma ya dawo.
Allahu akbar malam.
Kuma muka je yan kara muka ce tafiya sannu sannu kwana nesa.
Kwarai.
Jiya kuma muka je ƙofar gidan mai martaba sarkin Jama'are. Allah ya ƙara masa lafiya. Fada ta ce a ƙofar ta za a yi wa'azi gidan sarki. Wukan yanka ba sarkin ku ci ku ba mu ba. Shi yasa a can jiya muka buga karatun muka ce shi kuma taken shi bayan gangami akwai labari. To yau shine labarin. Kuma al'umma waɗanda suka jajirce a wa'azin nan tun daga kan Malam Dawuda nan garin Gadewa har zuwa kan Malam Yakubu da ke Kadoma da kuma Gwani Umar da ke cikin garin Jahun, duka muna fata Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
To al'umman musulmai masu sallah, ga wata riga kun ɗauka kuna so ku sa wa jikinku, mu kuma muna gaya muku ku yi kattara kan ku sa ta, akwai kaya. Domin Allah ya gaya wa mutanen duniya rigai ba taku bace, ta arna ce, mai sallah kai ya sa. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum.
Ce ta arna, innal ladina kafaru, su kafirai in sun ga za a yi wa'azi, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi, suna zuwa su kashe kuɗin su don su hana a yi wa'azin. Allah ce fa sayunfiquna, za su kashe kuɗin, amma sun mata kunu alaihim hasaratan, zai zama nadama wurin su, sun mai yugulabuna, sai an rinjaye su an wa'azin. Saboda haka rigai ba taka bace, ta mara sallah ce, kai mai sallah ka kasa. Domin akwai nadama baya, sannan kuma duk abin da kake takama na surutu da sharri da bayani da komai za ka yi, kuma za ka bata ma kanka lokaci, kuma daga ƙarshe za a yi wa'azin. Kai ƙara jami'a ya ji ta don Allah, innal ladzina kafaru yunfiquna.
الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Ji ayan nan kamar yanzu yanzu nan aka sabkar da ita dan wannan wa'azin. Yan uwa mumine na duniya kaf gabaki ɗaya, muna jawo hankalin ku ga sirrin za mu ba ku, ku riƙe shi har abada, kuma zai ci gaba da yi muku amfani. Yana da kyau ku waye ku san kanku. Idan za ku yi wa'azi, kurtun ɗan sanda ya zo ya ce ya hana wa'azin, ko kun kai miliyan ku ce kuwan hannu. In ba ku san sirrin ba, bari mu gaya muku. Shi kurtun ɗan sanda kwara ɗaya a madadin duk duniya yake. Yanzu nan idan kuka zo za ku yi abu, sai kurtun ɗan sanda ɗaya ya zo aka aiko shi ya hana abin, sai kuka ce ba za ku hannu ba. Saboda haka ba zuwa zai ya kwanta ba, zuwa zai ya gaya wa DPO cewa to mutanen nan sun gagare ni. Shi kuma DPO abin da ya rage a tado motocin 'yan sanda daga sajan zuwa kofur zuwa inspector su zo wurin, sai kuka buwaye su gabaki ɗaya. To shi DPO abin da ya rage ya kira kwamishina of police na jiha, ya ce a taimaka, ko ya ce area commander. Daga area commander in abu ya gagare a tafi wajen kwamishina. Idan abu ya gagara daga state aka turo kuka buwaya, to sai ya ƙoƙari ya kira kuma IG, ya ce to yana buƙatar taimako. IG in ya zo da 'yan sandan shi tun daga Abuja kaf kuka gagara, sai a gaya ma sojoji. IG ya ce to ga al'umma sun gagare mu. Saboda haka duniya ta fara ɗauka. Idan sojoji suka zo ya zama kun gagari sojojin ƙasanku da 'yan sandan ƙasanku, to abin da ya rage su bugawa Majalisar Ɗinkin Duniya su ce ga wata masifa ta gagare su a ƙasarsu, a taimake su. Saboda haka ku waye ku sani, ɗan sanda ɗaya ko kurtu ne madadin duk duniya yake. Don haka muna ba ku shawara, duk inda za ku yi wa'azi da an yi kumbuya kumbuya an hana ku, to su wannan hukuma wakilan duniya ne, ku ce kun hannu, ku je ku biyo tsari. Duk hukumar da ka sani Najeriya ba mai faɗa da addini, tana faɗa ne da rashin zaman lafiya. Saboda haka ku je ku rubuta takarda, ku biyo abun da tsari. Ɗan sandan da aka yi amfani da shi aka hana ku wa'azin, daga sama za a bugo mashi waya, kwamishina ya ce ka je da 'yan sanda a tsare wurin wa'azin, a yi har a tashi lafiya. Idan kuka biyo tsari aka rubuta a rubuce, in aka kai mai takardar ma sai ya sara mata. Dama shi ba da ku yake faɗa ba, da rishin zaman lafiya yake faɗa. Saboda haka ko mai unguwa ya hana wa'azi, kakka ce sai kayi. Shi ma mai unguwa madadin duk wani sarki da yake. Idan mai unguwa ya hana ka kake hannuwa, sai a gaya ma dagaci. In abin yaki, sai a gaya ma hakimi. In yaki, sai a gaya wa sarki. Shi ma sarkin in abin ya gagare, ga jami'an tsaron za a kenan. Ashe idan muminai suka saurari saƙon da muka ba da a cikin ja da baya ba tsoro ba, ya isa su aya. Sannan kuma abin da ake nema wurin ku shine ku kiyarda ku ce sai kun yi dama wannan abin shi ake nema wurin. Dama ai an je an yi ƙarya, an muku sharri, an ce masu tada hankali ne, in aka yi wa'azi za a yi kashe kashe, gayya gayya, ha ha ha. To kuma ganewa ku yi ba. Sharrin nan da kaga yanzu suna yi shi kaɗai ya rage musu, ba su da sauran komai sai shi. Amma in dai hujja ce ta rubuce, ta daɗe da karewa. Saboda haka wannan sharrin da na baki Da na zuwa wurin hukuma a ce za a tada hankali, za a yi faɗa, ai yanzu haka jama'a ma na fita daga cikin gadewa saboda suna tsoron tashin hankalin da za a yi. Wannan sharrin shi kaɗai ya rage masu.
Gaskiya ne.
Hujja ta ƙare ne kwata-kwata. To ku kuma ku yi koyi da wanda ya kawo addini, shi ne Annabi Muhammad. Ku yi koyi da zaman lafiya. Ku yi koyi da iyakar ƙoƙari, kada duk abin da mutum zai faɗi kaka biye mashi. Da ka biye mashi, dama shi abokin faɗa yake nema, hujja ta ƙare mashi.
Wani haka yake.
Shi yasa da awai yadda muke so ta mamaye duniya, wannan salon wa'azin na ja da baya da shi ne za a mamaye duniya baki ɗaya. Idan ba ku manta ba, a karatun da muka yi a Ibbi, na gaya muku akwai taken karatu nan gaba, shine ni na raye zai sha kallo. Shine matasan da ke tasowa ta hanyar ilimi za su yi raga-raga da duk wata ƙungiya, ba faɗa ba zagi, da hujja kawai. Dole mutum ya koma gehe zanna don abun faɗa ya ƙare. A cikin samarin da na lissafa muku ɗazu a nan, ai ɗaya ya hau wanda na ce ba ku ganin su kan mumbari, shine Malam Abdulrashid. Kun ji wa'azi da Qur'ani, kun ji Turanci, kun ji Larabci. To shi in Allah ya kai mu ranan Talatan nan mai zuwa, ran nan zan daga da shi zuwa ƙasar Ghana bi iznillahi ta'ala. A can za a je kuma a buɗe reshen da'awa can ma a gaya masu Allah ta hanyar ilimi a mamaye duniya. Idan Qur'ani ya mamaye duniya, ba a taɓa ganin zaman lafiya irin wannan ba. Duk rikicin nan da kake gani yana faruwa, ta'addanci kullum zudda jina ne, wallahi da azimi sharrin ƙungiyoyin nan ne. To Qur'anin muke so ya mamaye duniyar ta zama ta shiru. Kowa ya yi aikin da ke gabansa. Mai neman taro da kobo ya nema, mai neman ilimi ya nema, mai neman aikin gwamnati ya nema. Amma matuƙar ba a zaune lafiya, duk abin da ka san kake yi baka yi saka yi shi lafiya ba. Abin da muke so jami'an tsaro su yi zanni ofis, sai dai su yi dariya su tafa, wata ya yi su je su anshi albashinsu, amma ba magana a tura su wani wuri a ce ga rikici can.
Wallahi ba ka yi. Gaskiya.
Da kun riƙe Qur'ani to lokacin yayi. Allah ya gaya maku wa Allah istaqamu ala tariqa.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ce da za ku zauna lafiya ku tsaya kan titi, to da kun yi ban kwana da wahala. Kuma abun mamaki shine an zo a koya maka addini, sai aka koya ma faɗa da hukuma. To wannan faɗa da hukuma ga yamin yadda za a yi ya zama addini. Domin kai din gidanka bai zama naka ba sai in akwai hukuma. Kudin aljihunka ba su zama naka ba sai in akwai hukuma. Duk wani abu da ya zama mallakinka sai da hukuma zai zama mallakinka. Dan bai yiwuwa al'ummar gari na zaune talauci ya ishe su, ba su da ilimi, ba su da tsoron Allah. Kai kuma kana da kuɗi, kai har ma a yadda nan gidanka ne, kuɗin nan naka ne, ga wani cikin talauci. Ba tsoron Allah ya hana zuwa an shi kuɗinka ba, tsoron hukuma ne. Ai an kasa kashi 10, mutane 7 tsoron hukuma ya hana su. Ita kuma hukumar Allah ce ma shi ke ba da mulkin da ka zo kana faɗa da ita, to da ikon Allah ne kake faɗa ai. Don Allah ya gaya maka kulillahumma
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Kaji da ya ce ma Allahumma ya Allah malikal mulki, Allah kai ne mai ba da mulki, tutil mulka man tasha'u, kai ne mamallakin mulki kuma kana ba da mulki ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kana tumbuke mulkin nan daga wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha'u, kana daga wanda ka so, kuma wa tuzillu, kana kaskantar da man tasha'u wanda ka so, domin biyan dukkan alkhairu hannunka alkhairin yake, kai ke badawa, kai ke anshewa. Saboda haka tsakaninka da mai mulki in ka gan shi da kuskure ne ka yi mai nasiha, amma ba kai faɗa da mulkin shi ba.
Gaskiya ne.
Yadda nasiha in ka biyo layi, masu kuɗi suna da kaso da za ka yi masu na nasiha, talakawa suna da kaso da za ka yi masu na nasiha, hatta malamai suna da kaso da za ka yi masu na nasiha, to su ma masu mulki suna da kaso da za ka yi masu na nasiha. Amma da an zuga ka aka baka wani abu da sunan addini aka ce je kai faɗa da hukuma, to ka yi sallar rishin zama lafiya. Domin ita dai ikon Allah ne baka iyawa da ita. Amma yi mata nasiha in akwai wani kuskure a gyara kuskuren.
Kuma sannan idan aka zo za ka yi da'awa sai aka hana ka, sai ka ce ba ka haluwa, to ka gaskata zaton waɗanda suka yi ma sharri, dama sun ce ma kai ɗan tashin hankali ne, sai suka ce bari, ka ce ban bari, saboda haka an gaskata wancan, an ce ka waɗi gaskiya, dama ka ce ba su jin magana.
Gaskiya ne.
To kamata duk wanda ya ma sharri ka ba shi kunya shi da ya ma sharri.
Gaskiya ne.
Domin ni ina ma hukuma uzuri, kuma babban uzuri, kuma ku yi mata uzuri. Na farko, amana al'umma aka bata, aka ce a zanna lafiya. Ita kuma tana fata a zanna lafiya, sai aka zo aka ce kai ɗin nan mai tada hankali ne, mai rikici ne, in kai wa'azin nan za a yi fitina. Ita kuma ba ta son fitina, kuma ita ba ta da fahimta game da kai, ba ta san sirrinka ba. Shin tun da an je an zuga an ce za ka tada hankali, shin me zai hana ita hukuma ta ce ta hana ka, tun da dama ita tana faɗa da tashin hankali?
Gaskiya ne.
To ya kamata kai kuma sai ka zo ka bayyana ko kai waye. An zo an yi bayani ka, an ce kai ne wane dan wane, ga asalin ka, kuma ƙarya aka shirya. Sai ka kewa ka ce bayanin da aka yi ba haka yake ba, ni ga ni, ni ne wane dan wane jikan wane. Can bayani aka yi na sharri. Nan kai kuma sai ka fito ka yi bayani na gaskiya. In ka ji irin abubuwan da aka yi a wannan wa'azin da ake yi, Allah ya yi shi, zaka sha mamaki. Shi yasa musulmi ku tashi tsaye ku yi ilimi. A yi boko, a yi Arabic, a koyi larabci, duk wani abu da aka san zai taimaka ma da wannan a yi shi. Yanzu ba da baki ma ake zuwa a faɗi ba, a rubuce za ka rubuta duk abin da za ka yi. Akwai kuma inda ofis ɗin da ba za ka yi masa ma rubutun Hausa ba, za su ce ka je ka mai da shi Turanci. Ƙarshen ta wani jagora wanda zai karanta takardar ba ma mai sallah ba ne. A cikin wannan wa'azin akwai wanda ba mai sallah ba ne, ya ce to ai kowa yana da yanci ya je addininsa. Ya ce ni in ɗan gajewa ne, ina da iko, ina da right in zo tsakar gari in sai fegi in kafa coci. Ya ce waɗanda kuke magana da su, kuna magana cewa akwai hadisi da ba su yarda da shi ba. Ya ce to ni ɗin gurin Annabi Muhammad ban yarda da shi ba. Ya ce ban yarda da shi ba. Ya ce Qur'ani ba ban yarda da shi ba. Amma ina da coci, ina da coci, ina da Bible. Don haka in ni ɗan gajewa ne kuma ina da ikon in sai fegi in kafa coci kuma in gayyato mutane daga Enugu su zo su taya ni murna.
Gaskiya ne. A'a. Ya fi hankali.
To ni ina ma hukuma uzuri, baka je ka bayyana kanka ba, bata fahimce ka ba, bata san ka ba, sai aka zo aka yi sharri. Da haka in matsala ta faru sai su ce dama mun gaya muku.
Gaskiya ne.
Sun samu yadda suke so. To saboda haka ku zama mutanen kirki, ku zama masu zaman lafiya, ku zama wanda ba ku tankawa. Duk abin da mutum zai yi maku, in ma ya kai ku kwado, to akwai hukuma, ku kai a rubuce. Shi ma ka kai kowa ƙara wai dan a cutar da shi, sai dai dan kare kanku. Bai yi kai kwance mutum ya zo ya cutar da kai. To kai kuma ka kai ƙara wai kana so a cutar da shi, ya zama cikin record ba wata ƙarar wani da ka taɓa kaiwa dan a cutar da kowa duniya. Sai dai in ya zo zai cutar da kai, kaka ɗauki doka a hannunka. Ga yawa hukuma zaman ku take yi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Dalili, baƙar kaza ce ta riga akurki, in ji marigayi Alhaji Malam, Allah ji kansa. Baƙar kaza ce ta riga akurki, saboda haka ita hukuma ta kowa ce, wanda ya riga zuwa wurin ta shi ke da gaskiya. Sai in bincike ya kai bincike ta gano abin da ya faɗa ƙarya ne, sai ta aje shi kuma ta ɗauko mai gaske. Kamar sanda ce ana cikin faɗa, shin abokin faɗan ka sai rito sanda, ko da taka ce, ka ce ban sanda na aita wuce. To duk wanda ya riga isa tashi ce. Saboda haka ita hukuma kowa nata ne. A ƙa'idar constitution na Najeriya, idan ka ɗauko kankana, ka san dai kankana ko? Ka aje ka ce to ni kankanan nan ita ta halicce ni, ita zan bautata mawa. To an ba da dama ka bautata mata, amma jami'an tsaro su zo su kula da kai, ka yi lahiya ka tashi lahiya. Amma in ka ce za ka tada hankali kuma, nan ne hukuma ba ta yadda ba. Ita faɗanta da tashin hankali ne, ba da zancen bauta ba. Yau in ka ce ba ka ƙara sallah, ba mai kai ka ƙara ga hukuma a ce ne dalili, a ce sallah ke bai.
Babu wannan hukuncin. Ka ƙi azumi a kai ka a constitution ɗin Najeriya na zamantakewa a ce ai dalili bai azumi, babu wannan hukuncin. Kenan ita me take magana? Ko me kake yi duniya? Karewar dai son zaman lafiya, in ruwa kake saidawa ruwa. To in a wurin sai da ruwan naka zaka tashi tada hankali, to shi kuma wannan sai da ruwan hukuma tana da ikon hana ka, don ka zo ne ka sai da ruwa don ka tada hankali.
Gaskiya ne.
Ina so mu zama wayayyu mu fahimci menene hukuma. Hukuma waɗanda tunanin ku ke baku cewa bari ku yi faɗa da wa'azi, ku yi wa'azin sharri a shafe shi ya zama an daina jin dure shi. Da wannan abun zai yi da an yi shi zamanin Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shi ya zo da da'awar Qur'ani a birnin Makka, mahaifar shi ce, amma al'umma suka taso yi mashi sharri cewa abun ba zai yi ba. Allah kuma ya ba da makin ya ce to dama la illam yantahi almunafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sai Allah ya jawo hankalinsu ya ce la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati. Allah ce idan munafukai ba su hannu da munafurcin da suke yi dangane da Annabi Muhammad ba, da waɗanda suke da cutar munafurcin ta yi masu kanta cikin zuciya, Allah ce la nugriyannaka bihim wal murjifuna fil Madinati, da masu yawo da gulma a gari. Ai wa'azin ma da aka ce za a yi mun sa an hana su, to ai nan gaba ma duk mun sa an damare su. Wal murjifuna fil Madinati kenan. Ya sa kuɗi a katin waya, maimakon ya kira ya faɗi magana alkhairi sai ya kira ɗan uwansa ya ce kaji mutanen naka yadda aka yi, ai wani gari yanzu gaba da hana su. Ƙarshen munafiki. A ƙaryan munafukai ta ƙare, shine taken wa'azin mu. Ƙaryan munafukai ta ƙare. To Allah ce waɗanda ke yawo da gulman nan da nugriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ce in suka sake sai mun yi list ɗin su. A ce wane ɗan ɗan wance shi ma munafuki ne. Wane ɗan gidan wane mai sai da kaza shi ma munafuki ne. Saboda haka idan munafuki bai hannu da munafurci ba, sai Allah ya nuna shi a gari a hankali. Duk yadda yake yin abu a sirri, sai Allah ya bayyanar da shi, duniya ta gane munafuki ne. Saboda haka a juri zuwa rafi, wata ran tulu zai fushi. Sai Allah ce duk wanda Allah ce idan al'ummar duniya sun taru, in kana neman wanda ko ba kafuri ba ne akwai jinin kafurci jikin shi, sai Allah ya ba da sayin ya ce ga yadda ake a gane shi. Wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Yi mani nu'ara nu'ara ɗin nan.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, ya ce ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkara, shine ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkara yakaduna yasquna billazina yatluna alaihim ayatina. Allah ce idan kana neman wanda ko ba kafuri ba ne, ba a ce mai kafuri kai tsaye ba, wanda ke da jinin kafurci, Allah ce duk wanda kaga an zo wa'azi, ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, wanda kaga zuciyar shi ka kalle shi cikin bacin rai yana kin wa'azin, Allah ce mai jinin arna ne.
Gaskiya ne.
Shine ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru munkara, zaka ga kin abun ga fuskar kafuri. Kafirai zaka ga sun murtuke, musulmi na su yayi fariya da cikin dariya da alhamdulillah. Littafin mahalicci ne ba ake karantawa. Kuma ɗungurin littafin nan, shin ana zanne aka ga ya wurwuro ya faɗo, ko akwai wanda ya kawo shi? Waye ya kawo shi? Annabi Muhammad ya kawo Qur'ani. Da ka zo kana adawa da Qur'ani, da Annabi Muhammad kake fa, kakka manta. Har ma kana da baki Da zaka ce to ai duk wanda ya ce Qur'ani kawai wannan ba za a lissafa shi daga cikin musulmi ba, dan Allah zai tambaye ka. Shin Qur'anin nan yaushe ya fara hidda mutane daga musulunci? Daga yaushe aka ce karanta shi hita ne musulunci? To in ya zama ya gaskata karanta Qur'ani hita ne musulunci, to wani littafi ne kuma na shiga musulunci?
Kawai ba.
Shi ne sai ya zama karanta shi wai hidda mutum yake musulunci. To dole a nemi wani littafi shi kuma wanda shi kuma karanta shi shi ke sa mutum cikin musulunci. Kuma in ya zama kafirci ne, shin kana nufin kenan littafin kafirci shi ne Allah ya aiko Jibrilu dungurin aka kawo wa Annabi Muhammad, littafin da in an karanta shi ta ake musulunci?
Ƙarya ne.
Kuma in haka ne, duk limaman ƙasar ku kullum sai sun yi ta musulunci dan sai sun karanta Fatiha ga sallah, kuma cikin Qur'ani take. Kuma duk auren da aka daura na iyayen ku kenan sai an sake tunda da Qur'ani aka daura ya dauro. Domin sadakin auren Qur'ani ya ba da labarin shi wa atun nisaa
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Sadakin nan a Qur'ani aka gan shi. Kuma ai auren a raba mutum da zina Qur'ani ya kawo fanki huhunna bi
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
muhsanatin Kaji Allah ya kawo ƙa'idojin aure duka a cikin Qur'ani, amma abun mamaki sai ya zama ƙiyayyarka da Qur'ani har ma ka mance Allah ne ya saukar da shi. Saboda ƙiyayyar ku da waɗancan, hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tadhakun.
Gaskiya ne.
Dalilin ƙiyayyar ku har ma idon ka ya rufe, ka ma mance Qur'anin wahayi aka yi wa Jibril ya kawo Muhammad dan amfanin ka kai. Shi ne har kana da bakin fidda mutum a musulunci kwata-kwata, to ai wanda ya haka ne ga baki ɗaya ya ma ita musulunci. Da Allah musuluncin nan nawa ne ne? Na Allah ne. Qur'ani kuma nawa ne ne? Wa ya ce a karanta Qur'ani? Ya aka karanta shi kuma ya zama ita musulunci? Alladhina atainahum alkitaba yatlunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Ina sanar da ku mutanen duk duniya, Qur'ani da ya taho ya kai mutane gaci, duniya ta zanna lafiya, a samu damar yin ibadar da za a samu wurin Allah, ɗan kasuwa ya samu damar kasuwanci. Wallahi ku bar Qur'ani ya wuce, duk kuma wanda ya ce zai gitta gaban Qur'ani, wallahi yadda ka san jirgin ƙasa na mafaɗo haka Qur'ani zai yi mashi. Allah na muku ahir, innal ladzina fatanul mu'minina.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Ga ƙofar tuba nan Allah ya buɗe maku. Yace innal ladzina fatanul mu'minina, duk waɗanda suka fitini mu'minai maza, wal mu'minati suka fitini mu'minai mata, sun lam yatubu kuma suka ki tuba akai akai. Ka san idan dubara ta kubce wa munafiki da azalimi, duk sanda ya kulla sharri Allah ya warware shi, sai ya ga kamar kaɗan yayi, bari ya ƙara mai kauri kullum. Sai ya ga kamar sakaci ya ɗan yi wani wuri, ko kuma wani wuri ne bai dace da ya kullum mai kyau ba, ya mace Allah ke kwance shi. Sai ya tsammanin wai mistake ya yi a wani wuri. Ka manta duk irin shirin da kake yi, Allah na gaya maka wa makaru wa makar Allah.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Ƙara mashi wani innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Allah ya ƙara gaya maka wani wuri da suka ce inna ma nahnu mustahzi'un, Allah ce Allah.
الله يستهزئ بهم.
Ya ƙara masu innal munafiqina yukhadi'una Allah.
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Allah na gaya maka duk sanda ka Zanna ka shirya makirci, shi wanda ka shirya ma yana bacci, Allah zai kwance kullum, kai kuma sai kai zato sakaci kai, sai ka ƙara wani katon gungunan sharri, a zo a tsallake, ka ga sakaci kai, ka gayyato abokan sharri, ba ku bari sai Allah ya lalata ku kenan. Da haka ina masu ba ku sharri, ina masu ba ku shawara, masu sharri, masu sharri ga shawara, ku bar sharri ku yi alkhairi. Dama abun biyu ne, kuma duk wanda kai shi zaka gani. Fa man ya'mal
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ya isa, dama abun guda biyu ne. In kai sharri shi zaka gani, in kai alkhairi kuma shi zaka gani. To da Allah in ba son rai ba, ya za a kai sharri kuma ka ce kana so ka ga alkhairi? Zan yi mamaki. In ba son zuciya ba, kai ɗin nan ka san gero kake so, sai ka shuka dawa. Da Allah tun farko in ka san kana son dawa, me ya kamata ka shuka? Dawa. In kuma gero kake so ba? To kai ne kai aikin ka kulla sharri, kuma kai kace alkhairi kake so ka gani. To me zai hana tun da kai alkhairi kake so gani, yi alkhairi mana to. Tun da Allah ce wanda kai shi zaka gani. Fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wanda kai shi zaka gani. Da haka tun da kana son alkhairi, yi alkhairi mana. Kuma in ba abin da ake ra'ayi na addini ba ka sha'awar shi, shi ka kama gaban ka mana. Ai dama duniya kiran kare kore jaki. Baka gane ba. Lokacin da kace me ka kora, in ka ce kila ba kauyawa yan uwana. A lokacin da kace me ka kira, ka kira kare, shi kuma jaki wa shi kai. To haka duniya take, kiran kare kore jaki, sanda kake Qur'ani sannan wani ke son shi. Da haka kai in baka so kama gaban ka mana ka zama farin arne, sai ka zama baki.
Gaskiya ne. Sa tsare lafiya.
Saboda haka akwai taro da dama, akwai ayoyi da yawa gabana, amma bari in takaita. Allah na ƙara gaya mana wa ma naqamu minhum.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ce waɗanda suke cutarwa ɗin nan suna cutar da muminai, muminan kuma ba su yi musu laifin komai ba sai da sun yi imani. Kawai daga kayi sallah ko ka karanta Qur'ani ka mai laifi. To tambaya ta da Allah, shin sanda ka zo zaka karanta Qur'ani, bakin shi ka aro? Bakin wane ne? In ka zo sallah, goshin shi ne ka ara? Goshin ma yin shi ka ce ya ara ma? Wanda ka kai wani ka roƙa wurin shi, buta shi ce ko ta tsohuwa ce? To da Allah ina aka taɓa tattalin arzikin shi ba zai ce an mai laifi?
Ƙara lafiya.
In ba